Ah. Kai. Abokina, jini fa ya ɓalle wa yarinyar nan ba.
Jini kuma?
Wallahi jini.
To ina ka taɓo?
To abokina, ni na sani ne? Na sani ne?
To yanzu kai ne daktan nan, kai ya kamata ka sanya za a yi.
Muhsin, ni fa aikin nan fa dama fa ba aiki na bane ba fa, sai da na gaya maka ba.
Amma ai da bai dan Allah ni yanzu ka sanya za ka yi.
To ya zan yi abinda ba aiki na ba? Hankali ka ya. Na? Yawan, eh? Me ne wai? Yaya?
Dakta tana can tana ta jiran ka. Patient ɗin nan ta ce ba za a taɓa ta ba, dole sai ka zo.
To na ce ina zuwa, na ce ina zuwa. Ah. Ah. Haba dan Allah Raliya, na ce ina zuwa. Aka san uzuri na? Ah. Kana ji?
Ba wai.
Ka kwantar da hankalinka in Allah ya yarda.
Ya za ka ce in kwantar da hankalina? Kai da an magana ka ce in kwantar da hankali.
To ya zan yi? Abin da ba ai A to abin da ba aiki na ba.
Yarinya jini.
Sai da na ce maka bana yin abin nan kace sai an yi. Ko in je in gaya wa babanta ne?
Eh?
Babanta.
Dan Allah ka san me kuma ya kama magana ba.
A to yadda kake mun faɗa abin da ba aiki na ba.
Kamar ya baka iya ba.
Ina zuwa, ina zuwa, bari.
Ina. Gaskiya sai na koma na gaya wa Dr. Sadiq gaskiya. Daga nan alamu fa kaman ciki ya zubar, kuma baya so in sani. Wallahi ba zan yi haƙuri ba sai na gaya masa kuskurensa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Me kuma ka ƙara taɓowa?